Sauti na 27, tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kyawawan halaye su ne asasin tarbiyya ga manya da yara. Ana son su rigaya ga yaro tun farko, tun yana ƙarami. Muhimmi ne yaro ya san abin da Allah yake so da abin da yake ki. Yaro ya san sifofi munana da Allah yake ki domin ya nisance su, ya san sifofi kyawawa da Allah yake so domin ya yi su. Kafin wannan kenan ya kamata mu ɗora yaro kan sanin Ubangiji, sanin girman Ubangiji. Da wannan ne yaro zai taso shi ma da tsoron Ubangiji da ƙaunar Ubangiji, ta yadda da an ce masa Allah baya son kaza, ya riga ya san matsayin Ubangiji. Idan an ce masa Allah baya yana son kaza, ya riga ya san matsayin Ubangiji. Da wannan ne kuma zai nisanci abin da Allah yake ki, yi abin da Allah yake so. Domin neman albarka daga manzon Allah da alayensa, za mu gabatar da wasu ruwayoyi da suke bayanin abubuwan ki da abubuwan so a wajen Ubangiji. Ruwaya ta zo daga Tuhafil Uqul, shafi na 42, cewa Allah yana ƙin mazinaci, yana ƙin mai yawan zalunci, yana ƙin mayaudari, yana ƙin mai yawan roƙo da nacewa, yana kuma shafe ladan wanda zai bayar ya gori, yana ƙin mai mugun baki, mai yawan ƙarya, mai yawan surutu, mai cutarwa ga mutane. Wannan yadda su a kwakwalwar yara suka san Allah yana ƙin azzalumi. A cikin yara akwai wannan al'amari da ke yawan faruwa, kaga wannan ya zalunci wannan, wannan ya daki wannan. Akwai wanda da'iman shi zalunci ne aikinsa a cikin yara. Akwai wanda kuma ya mayaudari ne, zai yaudari wannan, yaudari wannan. Akwai wanda ya fiye nacewa, ya fiye roƙo. Akwai wanda kuma zai bayar ya ce nan na maka kaza, nan na baka kaza, nan ne kaza. To idan yaro ya san duk wannan munanan halaye ne da Allah baya so, zai ƙi su. Idan yaro ya san Allah baya son maƙaryaci, yana ƙin mai yawan zage-zage, yana ƙin mai maganganu da suke cutar da yara, to zai kiyaye sosai, tunda ya san Ubangijinsa kuma ya san Allah yana ƙin mai wannan halaye. A cikin Kanzul Ummal, ruwaya ta 28,982, manzon Allah, amincin Allah tabbata gare shi da alayen, sai na cewa Allah yana ƙin duk wanda yake duniya kawai ya sani, ya jahilci lahira. A nan zai sa yaro dole ya nemi ilimin addininsa, ya san lahirarsa, ya san makomarsa. Ba zai taƙaita ba ga yaro da kawai duniya ya sani. Wannan yana da kyau ya shiga cikin kwakwalen yara ya zauna sosai. A cikin Gurar Hikam, ruwaya ta 3437, ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa Allah yana ƙin mai sakin baki, mai rashin kunya, mai yin sabo a gaban kowa. Yaro idan ya san wannan, Allah yana ƙin irin wannan mutum, zai kiyaye. Zai kiyaye san cewa idan yana sakin baki yanda ya ga dama, yana magana yanda ya ga dama, yana sabo yanda ya ga dama, to wannan ubangijin da ba wasa ba ne zai kama shi, zai kuma riƙe shi da azabarsa. A Mustadrak Wasa'il, juz'i na 8, shafi na 321, ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa Allah yana ƙin mai ɓata fuska ga abokansa, wanda kawai da ya gansu sai wani ɓata rai, yi abin da Bahaushe yake cewa ya shakun. To idan ya san wannan, zai zama mai sakin fuska ga abokansa yara da murmushi da faranta musu rai. A wata ruwa daga cikin Albihar, juz'i na 78, shafi na 176, ya zo cewa Imam al-Bakir, aminci Allah tabbata gare shi, yana cewa Allah yana ƙin mai alfasha, mai yawan sawa a yi fa alfasha, wanda zai sa a yi zage-zage, ya zagi wannan, ya sa wannan ya zagi wannan, ya kuma ci mutuncin wannan, ya sa wannan ya ci mutuncin wannan, ko kuma duk wani sabo da yara za su yi ya zamanto shi ne yake jan su su yi, ko su ɗau kayan wasu, ko wani abu makamancin wannan, ko wani abu mummuna wanda ya shafi wasa da al'aura, da dukkan mugayen halaye, ƙazanta iri-iri na munanan halaye. Wannan Allah yana ƙin su. Yaro idan ya san wannan, shi ma zai ƙoƙari ya guje su. A dunkule, ruwaye sun zo cewa Allah yana ƙin mai girman kai, yana ƙin mai yawanci da rana, mai yawan bacci da daddare, ko wanda zai ci ya kuma kwanta ya ta bacci da rana, ko mai shishigi cikin yin aikata haram, ko mai neman sharri ga mutane Da ya musu ƙarya, ya ce wani ne ya kaza bayan ba shi ba ne, ko mai annamimanci ya zo ya ce wani kuskus kaza, wani kaza, wani kaza, ya ɓata sunan wani, ko mai neman raba abokai suna cikin abotarsu suna soyayya ya zo ya munafinci ya raba su, ko mai yawan surutu, ko wanda baya neman ilimi, ko wanda yake hassada ga mutane, idan wasu sun samu wani alheri shikenan sai ringa bakin ciki dan me yasa wani ya samu kaza, ko mai munafinci wanda zai munafinci ya munafinci mutane, ko wanda zai zalunci, ko wanda yake jiji da kansa. Waɗannan sifofi sun zo a ruwayoyi daban-daban. Yana da kyau mu koyar da yara sanin waɗannan sifofi da muninsu a cikin al'umma da kuma yadda Allah yake ƙin su. A lokaci guda kuma mu nuna masa abubuwan da Allah yake so na kyawawan halaye da tausayi da tausasa mutane da kaskantar da kai da riko da addini da kyakkyawar kalma da za ta faranta rai ta sa a ji daɗi, da kyauta ga abokansa in yana da abu, da san lahira da san Ubangiji, shi kansa Ubangiji ya zamanto yana tsananin son Ubangiji, yana son annabinsa sosai, yana son Ahlul Bait so mai tsanani. Babu wani abu da za mu so son sai mana amfani fiye da son Allah da son manzon Allah da son Ahlul Bait. Wannan shine wajabcin so a cikin zukatanmu. Domin idan mutum ya mutu baya son Allah, baya son annabi, baya son ɗaya daga cikin Ahlul Bait, ya gama halaka. Kenan ya kamata mu sanar da su suwa Ahlul Bait. Yar manzon Allah Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, da Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, da Alhassan al-Hussein ‘ya'yansu, amincin Allah ya tabbata gare su, da kuma zuriyar Imam Hussein su tara daga imamai wanda suka fara daga Imam Sajjad har zuwa Imam al-Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare su. Waɗannan wajibi ne a so su. A kowace rana kai salati ka ba su ladan koda guda ɗaya ɗaya ne. Kenan salati 14 mutum zai yi, sai roƙi Allah bukatarsa. Alamar cewa ana son Allah da manzon Allah da Ahlul Bait shine a ga yaro yana yawan ambatansu, babba yana ambatansu in yana son su, yaro ma yana yawan ambatansu in yana son su. Qur'ani ya zo da cewa Allah yana son mutanen da suke kyautatawa, masu kirki, su dinga kyautatawa ƴan uwansu, yaro dinga kyautatawa yara ƴan uwansa. Allah yana son masu jin tsoronsa. Allah yana son masu haƙuri, yaro ya haƙuri kan cutarwar da ƴan uwansa yara za su yi masa. Allah yana son masu dogaro da shi. Allah yana son masu adalci, wanda komai aka yi zai faɗi gaskiya. Yaro ya koyi gaskiya, ya koyi adalci, ya koyi godewa ga dukkan wanda ya masa alheri, yaro ne ko babba. Ya koyi yin sallah farkon lokaci, da an yi kiran sallah da gaggawa muga shi ne farko wanda zai arwala ya tafi sallah. Mugan an bashi amana zai ke amana, zai dawo da ita kamar yadda aka bashi. Muga baya mugunta samsam, ba yanda za a iya lalata kayan wani ha kawai. Wasu yaran dan jahilci ko mota aka aje sai sun goga mata duwatsu. Wannan mummunan hali ne, cutar da al'umma ne. Ko in sun ga yaro dan uwansu don abu burinsu ya gushe, wannan mummunan hali ne, hasada ce. Allah yana kin mai yin wannan. Saboda haka son abubuwan da Allah yake so da aikata abubuwan da Allah yake so da nisantar abubuwan da Allah yake ki babban makulli ne na cin nasarar yara da tarbiyyarsu da zamanta wasu salihan bayi da kuma kasance wasu waɗanda al'umma za ta alfahari da su a nan gaba, sirke ta su kai ta tudun mun tsira da dukkan kamalar da ya kamata ta samu na ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.